Wannan shine bidiyo na uku akan article da muke magana a kai. Idan wannan bidiyon shine ka fara gani, wai to kuwa ka makara. Akwai bidiyon farko da muka yi, sai ka koma ka kalla. Akwai bidiyo na biyu, wai sai ka koma ka sake kallon wannan kafin ka dawo ka kalli wannan, domin wannan bidiyo ne na uku da muke magana akan article. Ka liking wannan bidiyo kuma ka taɓa mana OK, OK, OK guda uku, ya nuna mana kan cewa ka kalli na farko, ka kalli na biyu, yanzu kana kan suburbuɗe na uku kenan, kana shan romon karatu a kyauta. Don haka da mu koma kan karatunmu. Menene ake cewa definite article? Mun yi magana akan indefinite article, wanda su ake cewa ma a da kuma an. Idan kana so ka yi nuni akan abu guda ɗaya ne, za ka yi amfani da a da kuma an. Su ake cewa indefinite article, article ɗin da ba a fayyace ba, ba ba da labari ba. Wayo ga barawo, to wani barawon? Ka gane ko? Za a ce maka "He is a thief", to wani thief din, wani barawon? Kaga baka tabbatar da shi ba. Amma idan ka san wani barawo ne, kamar a ce maka bera, ka san bera barawo ne, ana ce maka, sai a ce maka to shi beran barawo ne, dama ka san barawo ne. To wannan labarin da aka ce maka beran barawo ne, to shi ake cewa definite article. Tabbas dama ka san wani dama barawo ne. Shi definite article shine article da aka riga da aka fayyace shi. Misali, kamar a ce maka yau rana ta fito ta yi zafi, sai ka tsaya kana tambayan wata rana? Ai wanda kake bashi labarin ma tuni ya riga da ya san me kake nufi. Rana ƙwaya ɗaya ne kawai. Idan ka ce mishi yau fa shugaban Najeriya ya ƙara kuɗin mai, kai kana ganin shugaban Najeriya ne zai ƙara kuɗin mai? Shi ɗin ne ƙwaya ɗaya, shi ɗin kenan ƙwaya ɗaya mana, shine Tinubu. Shi ɗin kenan guda ɗaya mana. So ana ce maka shugaban ƙasa ya ƙara kuɗin mai na Najeriya, dama ka san shi kaɗai ne, baka buƙatan a ce maka waye ko kuma sunan shi. To shi ake cewa definite article. So a cikin irin wannan labarin da za a baka, sai a ce "the president", sai a yi amfani da mene? The president. The president has increased the fuel price. Ya ƙara farashin mai. Kaga in an ce the, wannan sanannen mutumin nan, sanannen shugaban ƙasar nan, kowa ya riga da ya sani. Shi ake cewa definite article, shine article da aka riga da aka sani. Mun gane ko? Da ka iya cewa "Bring the knife on the table." Ɗauko mun wukan a kan wannan teburin. Kaga wannan kalma na the, shi ake amfani da shi gurin nuna akan cewa wannan abun fayyacecce ne. On the table, yana kan wannan tebur din. To wani tebur kenan? Tunda aka ce maka wannan tebur din, wanda ake bashi labarin ya san teburin. Babanka ne ce maka je ka ɗauko mun wuka akan wannan tebur din, akai maka san tebur na shi ai. Ko da tebur sun kai guda 10 a gidan, amma ya ce maka wannan tebur din, to ka san wanne yake nufi. To wannan maganan da yi shi ake cewa definite article. Kuma in dai bada wannan labarin, sai ya ce maka "The, go and bring it on the table." On the din yana nuna maka kan cewa ka riga da ka sani. Mun fahimta? To shi ake nuna definite article. Article ne wanda an riga da an fayyace shi. Misali, idan muka ɗauko tun daga bidiyon farko, misalin farko, za ka iya cewa "I saw a cat. I saw a cat in the garden." Na ga kyanwa. Kyanwa guda nawa? Guda ɗaya. Dama muna magana kan abu guda ɗaya ne, guda ɗaya. Amma da aka ce cat ɗin, ba ce an cat ba, sai aka ce a cat in the garden. Na ga kyanwa a cikin lambu. To wannan cat ɗin guda ɗaya ne, kuma ka yi amfani da a saboda kalmar da ya biyo bayan shi consonant letter ne. Muna fahimtar wannan? To sai kuma za ka iya cewa "She ate an orange for the breakfast. She ate an orange for breakfast." Ta sha ko lemu ko ta ci lemu saboda karin kumallo. An orange, to ba ce a orange ba, to wani lemu? Duka wa'innan kalmomi, duka wannan phrase ɗin, phrase ne wanda ba fayyace maka ba. Ka ga mage a cikin lambu, wani magen? Ba fayyace maka ba. Shine yasa ya zamto indefinite article.
Ta ci mangoro ko kuma ta ci orange, wanne baka sani ba, to shi ake cewa indefinite. Amma idan aka ce maka "The sun is shining", ranan yana ƙwallarowa, ka san dai wani rana ne, shi ake cewa definite article. Ka like wannan video idan ka samu wannan video educative. Ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu. Ka taya mu sharing wannan bidiyon kuma ka subscribe wannan channel ɗin. Sai mun sake haɗuwa. Wannan bidiyon ya zo ƙarshe kenan a wannan karatu. Da fatan duka bidiyon farko da na biyu da na uku duka ka kalla kuma ka fahimta. Sai mun sake haɗuwa a wani karatu na gaba. Dan uwa Aliyu Rilwanu, sai mun sake haɗuwa. Bye bye.